Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Maradun, Honorable Sunusi Ahmad Dosara, tare da taimakawar Gwamna Dauda Lawan, ya samu aiwatar da ayyuka daban-daban a cikin ƙaramar hukumar Maradun.
Mai girma gwamna ba Maradun Local Government yake ba, amma gashi ya ƙawata Maradun Local Government. Duk wanda ya je Maradun Local Government yanzu ya ga wannan titin yana na aiki, ya ma ya nisa, an ci gaba da yi ne. To saboda haka, tsakani da Allah, a mahanga ta gwamnati, mu abin da muka kallo, duk mutumin da an Maradun ya mamance da ayin gwamnan Maradun. Mutane akwai waɗanda za ka ji suna magana suna cewa ai Gusau ɗaya aka gyara, ba a gyaran ko ina. To ni ina tabbatar ma duniya da cewa wannan magana magana ƙarya ce, domin ni tabbaci nake, sannan ni ɗan garin Maradun ne, cikin garin Dosara. Wannan titin da za a yi sai ya wuce ƙauyuka wajen ƙauye 5 sannan ya shiga garin Maradun. Duka kowa ya shaida ana nan ana yin wannan titi, yanzu ana cikin wannan. Sannan kuma akwai masallacin garin Dosara wanda ƙarƙashin jagorancin a mai girma gwamna Dauda Lawal yana nan muna aiki ne har an kusa kammala shi, wanda masallaci ne wanda ko ina ya lalace ya ragargaje, amma yanzu ina tabbatar muka nan zuwa wata guda an kammala gyara ne.
A wani zagaye na gani da ido da kamfanin Ɗan Fako Media ya yi, ya shiga mazaɓar Dosara Birnin Ƙaya a ƙaramar hukumar Maradun domin gani da ido irin ayyukan da Gwamna Dauda Lawan ya samu aiwatarwa. Kaɗan daga cikin ayyukan da aka ziyarta sun haɗa da aikin titi wanda ya tashi daga gadar kifi zuwa Karaɓus zuwa Dosara har zuwa Maradun, da aikin babban masallacin Juma'a na garin Dosara, da gidan malaman asibiti, da asasa asibiti a garin Dosara, da kuma samar da kayayyakin aiki a asibitocin yankin. Sarkin Rafin Dosara kuma uban ƙasar Dosara, Alhaji Sha'u Salihu Dosara, ya jinjina wa shugaban ƙaramar hukumar tare da yin godiya ga Gwamna Dauda Lawan bisa irin ayyukan ci gaba da ya kai yankin nasa.
Na farko, an gina mana asibiti. Na biyu, ana yin godabe yanzu, godabin da ya taso daga gada zuwa cikin garin Maradun. Na uku ɗinsu shine masallaci, wanda shi ma wanga ciyaman na wannan lokacin, Sanusi Ahmad, shi ya bai da aikin ko shi ke yin aikin, a ƙarshen shi ake yin aikin. Babban abin da zan yi cewa yan gode ma Allah a cikin samun ɗan farko ɗan garin Dosara a matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Saboda samuwar shi shine samun ka samu waɗanga ma aikin. Inda ba shi ba ne, da ba a samun su. Mu mutanen Dosara ma generally muna godiya ga Gwamna Dauda Lawal akan taimakon da ya muna, ya ba mu ɗan asalin garin Dosara a matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Muna yi ma shi gwamna godiya, kan nan muna kira ga su mutanen gari su dibi abin da gwamna ya musu don su ba shi sakamakon da akan sun ya taimaka musu. Na ɗaya, ya ba su ɗan garin su a matsayin ciyaman. Na biyu, ya yi ayyukan gada waɗanda ba a yi ba, ga su an yi mai ya sadu an yi.
A fannin kiwon lafiya kuma, daraktan lafiya na ƙaramar hukumar Maradun, Alhaji Umar Ɗan Baba Dosara, ya yi bayanin ayyuka da aka samar a kan sha'anin kiwon lafiya.
Da farko dai suna na Umar Ɗan Baba Dosara, daraktan kiwon lafiya na Maradun Local Government. A lokaci na da ni shigo na darakta, to akwai asibitota da yawa waɗanda ba ka ma iya shiga cikinsu, kuma PHC suke, matsayin suna PHC ga mazaɓa. To alhamdulillahi, shigowa ta yanzu, kamin ma ka shigo kana iya ganin, idan ka biyo titin ga sabo da aka yi ka shigo garin Dosara, kana iya ganin cewa irin gine-ginen da an ka yi, an gina gidan malamai, an gina ɗakin kwantar da masu jinya, an gina yauce domin kariya ga cututtukan da aka abubuwa, an gina block na wanda ake kwantawa kusan guda biyu an ka gina. Sannan a garin Goron Namaye an gina, an gyara asibitin su duk yadda aka buƙata. Yau asibitin su ta gyaru. Sannan idan ka je Ƙaya, za ka iske ki asibitin Ƙaya an gyara ta sosai ƙwarai da gaske, kuma daga ciki an samar da magunguna na ainihi kariya ga cututtuka irin na zawo da amai ɗin da ake gudanarwa. Alhamdulillahi, yanzu haka ana kan gyaran asibitin Tsibiri da Gidan Goga. Insha Allahu akwai ma ƙarin wasu Tafi.
Ya kuma ce ko a kwanan baya an samu ɓullar cutar gudawa da amai, amma da taimakawar shugaban ƙaramar hukumar Honorable Sunusi Ahmad Dosara an samu sauƙi fiye da yadda ake zato.
Kwanan baya ko watan da ya wuce an samu ɓulla ta ciwon kwalara, wanda yake cikin iyawa Allah bayan da aka samu wannan ɓullar cuta mun sanar da ƙaramar hukumar mulki, sannan kuma mun sanar a jiha. To cikin iyawa Allah shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, Alhaji Sanusi Ahmad Dosara, ya yi iyawayin shi don ganin cewa an samar da magunguna isasshe da kuma kayayyaki na nuna kariya da kuma wayar da kan jama'a akan wannan ɓullar cutar ta zawo da amai. Bayan haka nan jiha, kwamishina ta lafiya Dr. Nafisa Muhammad ita ma ta yi nata iyakacin ƙoƙari domin an samar da magani kuma an samar da kayayyaki waɗanda yake ana amfani da su domin tsabtace muhalli da kuma ainihi asibitotanmu domin a samu a kare wannan ɓullar cuta. Kuma cikin iyawa Allah haka ya samu, an ci nasara wurin kawar da wannan ɓullar cutar. Karamci insha Allah wanda an kai ma magani zai kai mutum 1000 har da wani abu. Sannan ita kanta mutuwa dai ba a samu irin wannan mace-mace ba sosai, don idan za a iya ƙididdiga in Allah ya da cikin mutanen ga wanda ya rasu bai yi mutum da ya kai 32 ba. Sannan waɗanda an ka warkar in Allah ya so sun kai 1000 da wani abu.
Sunana Isa Adamu Dosara, in charge na Dosara PHC na wannan garin na Dosara. Gaskiya alhamdulillahi mun samu ci gaba yadda kaka tsammani, domin lokacin ka yanzu ba mu da asibiti za mu kwantar da mutum 5, amma yanzu gaskiya mun samu ci gaba, muna da asibitin za mu kwantar da fiye da mutum 25. An yi muna gidan mallami, sannan kuma an yi muna asibiti wadda kwantar da mutum guda 10, sannan kuma an yi renovation na wadda kwantar da mutum guda 20. Gaskiya sai mu ce mun gode ma Allah tun daga mataki na daraktan lahiya, sannan shi ciyama namu, sannan Primary Health Care Board, ES, commissioner. Gaskiya mu yanzu ga wanga tahiya mun gode ma Allah gaskiya. To ga zahiri ne, ga abu nan bayyane an gani.
Sunana Ibrahim Shehu Doja Dosara. Ga asibiti nan mun samu kamar da ba mu da ita, yanzu Allah Ubangiji ya ba mu ita. To wancan lokaci da muke kawo mara lafiya, muna kawo mara lafiya, idan aka kawo shi ana iya kawo shi gindin icce a aji, ba wurin shiga, ba gadajen asibiti. Amma yanzu alhamdulillah mun samu asibiti, mai girma ciyama ya mana asibiti, kuma mun samu gadaje masu dama. In ka shiga asibitin ma za ka yi mamaki irin abubuwan da aka gabatar. Allah Ubangiji ya saka da alheri da kulawar da Dauda ya bamu da kulawar da ciyama yawa garinsu.
Al'ummar yankin sun yaba tare da yin godiya ga shugaban ƙaramar hukumar da gwamna Dauda Lawan, sun kuma ce sun shaidi roman mulkin dimokuraɗiyya.
To aikin titi alhamdulillah mu wa Allah godiya. Don radda muke ba mu taɓa samun ci gaban da ya kai ga wanga lokaci ba. Wanda yake wagga hanya an yi ma alƙawalin a yi ta ita shekara 20 abin ya buwaya. Yanzu lokacin Dauda Allah maɗaukin sarki ya ƙaddare ya yi alƙawari kuma ya cika muna. Don lokacin yana kamfe ya biyo ne ya yi mana alƙawalin wanga aikin kuma Allah ya sa ya cika. Sannan masallaci namu an zo an auna shi ya kai sau 7. Allah bai ƙaddare a yi shi ba. Amma lokacin yanzu Allah ya ƙaddare a yi shi. Ni ma an karɗa matsayin ciyaman na aikin masallacin nan. Kuma aiki na nan na tahiya wanda ya kamata. An sa tile, an sa interlock, sannan lasifikoki da sololi, kuma an yi kaf da komi wanda aka cikin aikin na yadda ya kamata. Sannan ga tole-tole wanda za a yi da honhuna yan za a walla kuma da rijiya ta sola wadda za a yi mana don buƙatar mutanen gari jin daɗin su su ƙara bisa ƙarawa. Kuma an yi mana asibiti wanda yake muna ita an kuma ƙara ƙarawa. Don haka muna wa Allah godiya da wanga mulki na Dauda.
Sunana Gaddafi Umar Dosara. Gaskiya Wannan titi mun yi farin ciki da samun shi sosai, wanda an ɗau tsawon lokaci ana mana ƙaryayyaki a kan shi na cewa za a zo, za a yi, za a yi. Kullum ana ce mana ai gashi nan za a yi. An yi lokacin ma da har zuwa aka kwashe, muna da project na dutse, aka zo aka kwashe shi, aka kashe mana wasu gadoji da muke hawa muna wucewa mu je wurin zirga-zirgar mu, amma aka zo aka kashe su. Da ƙarshe sai da muka canza hanya muna biyo wasu hanyoyi na daban waɗanda bai dace ma a ce mutane suna bi can ba. To Allah cikin iyawa ta yi, zuwan mai girma Gwamna Dauda Lawal gashi da kuma shi wannan bawan Allah da Allah ya bamu, Executive Chairman Honorable Sanusi Ahmad Dosara, zuwan shi an samu titi, mun samu asibiti, an gina mana block babba wanda za a kwantar da majinyata ta tsawon lokaci. Sannan kuma an yi renovating ɗin wani block, kuma an gina mana staff quarters na malaman asibiti wanda ko daga ina, ko daga Abuja ka zo, za ka iya kwanta wannan gidan domin kai ma talakawan Dosara aikinsu kamar yadda gwamnati ta ɗauke ka. Duk wani ɗan Dosara, ko da da adawa, in Allah ya so yadda, yana jin daɗin wannan abun cikin zuciyar shi.
Sunana Yahaya Ibrahim, wanda an fi sani da Olympic. Ci gaba ya zo mana da dama, irin yadda kaga ai mana wannan titi na Dosara tun daga Gada Kifi har zuwa Dosara zuwa Maradun Kuka Tara. Ai muna lalle, ai muna titi mai inganci, domin da ka tuka nan da can sai zaka ga kwalbati, nan da can za ka kwalbati. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana jajirtaccen ɗan siyasa, wato shine Sanusi Ahmad Dosara. Ya yi muna ayyuka da dama a cikin garin Maradun, sannan kuma da ƙauyuka. Borehole borehole ɗin da ka lalacewa ana gyaggyara su. Sannan yanzu in ka duba irin su garin Ɗan Baza da sauran irin gidan Kano, an kai masu transformer inda suke da matsalar wuta, kuma an gyaggyara masu. A garin Dosara an faɗaɗa mana masallacinmu, domin kuwa da in ka zo ka ga masallacin, yanzu in ka zo sai ya kaga abin ban sha'awa. Sannan kuma an yi muna asibitin da ko hiɗa ana yin cikinta. Ko Abuja an ka aza wannan titin, wallahi sai an sa an yi titi.
Sunana Ibrahim Salihu Dosara. Babu abin da dan ciya sai dai fata alkhairi da wanga aiki da Honorable Sanusi Ahmad Dosa yake mana. Wallahi mu wanga aiki ya mana daɗi, ya mana daɗi wallahi. Ga munan manyan local government ɗin Maradun gaba ɗaya kaf suna biyo a hanya a wannan wajen. Kuma wallahi mu babu abin da mu ci Allah ɗaya fatan alkhairi. Ubangiji Allah shi kare shi da shirin makiya. Ubangiji Allah ya kaddaci ya cike takwas da shi da mai girma gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal Dare.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na Ɗanfako Media, Ibrahim Halidu Dosara, ya ba da rahoton cewa titin da ake kan yi ya kai shekaru 10 jama'ar yankin na buƙatarsa, amma sai zuwan gwamnatin Dauda Lawan aka samu zarafin wanzar da wannan aiki. Ku ci gaba da kasancewa da kamfanin dillancin labarai na Ɗanfako Media domin kawo muku ayyukan ci gaba waɗanda Honorable Sunusi Ahmad Dosara ke yi da waɗanda yake da muradin yi nan gaba a ƙaramar hukumar mulkin Maradun.